Production. DJ Khaled.
Mun yi kama da kai.
Mun yi kama da ke ne. Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafi, so ki mini alfarma.
Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafe, zo kai mini alfarma. Zuciya mai tarin buƙatu, san kashi za ta kare sosai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Gimbiya Sailuba, kashi na 6, na marubuciya Afra Bai. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ƙarfe 2:30 na ranar Talata aka sake ɗaura auren Yarima Turaki da kuma Sailuba 'yar wajen Ubale a kan sadaki mai tarin yawa da kuma ɗimbin shaidu. Sannan a daidai wannan lokacin ne mutanen ƙasar Agadas suka halarci ɗaurin auren gimbiyarsu, wato Zinatu da Yariman ƙasar Shimla. Shagali ake yi sosai da sosai, makiɗa sun zo daga lungu da saƙon ƙasar Nijar, an kashe kuɗi ba na wasa ba. A can ƙauyen Tsauri kuwa jama'a da yawa sun cika gidan Ubale sai saka albarka suke. Masu cin tuwo na yi masu cewa Ubale ba ƙaramin sa'a ya taka ba, ɗiyarsa ta zamo gimbiya rana ɗaya. Sailuba kuwa na can tana rusa kuka, innarta da ummanta suka shirya ta cikin wani leshi da mahaifinta ya daɗe yana tanadinsa saboda wannan ranar kawai. Da yammacin ranar su Waziri suka ɗauki amarya sai masarautar Shimla. Tunda su Sailuba suka shigo cikin masarautar take kallon irin tsari na masarautar. Babbar gaske ce, don tun daga babbar ƙofar shiga sai da suka yi wata sabuwar tafiya kafin suka kawo cikinta. Mayafinta da ta ɗage tana shan kallonta, innarta ta yi saurin rufewa. Sailuba ta taɓa baki kawai, ba ta ce komai ba. A sashenta da ke can kusa da na Gimbiya Uwani suka sauka. Wani ɗan ƙaramin sashe ne da ya tsufa sosai. Gimbiya Magajiya tare da Jakadiya da Hansai ne suka tare su. Kallo ɗaya za ka yi wa magajiyar ka fahimci ba ta farin ciki da wannan auren ko kaɗan. Kuma daga gani Sailuba ba ta wani burge ta ba. Duk da a ladabce ta gaishe da ita tana dukar da kai. Magajiya ta amsa ta ciki-ciki ta yi ficewarta. Gimbiya Uwani ce ta shigo ta tarar da Sailuba da innarta raɓa a gefe guda kamar wasu mayu, babu kowa a tare da su. Da magajiyan nan ta bar su nan da magajiya ta bar su ta fice zuwa can madafa tana shirin tarbar Gimbiya Zinatu da mai martaba da suke kan hanya a wannan lokacin. Gimbiya Uwani ta jinjina wa rashin mutuncin magajiya, fuska a sake ta ƙarasa wajen su Sailuba. Inna ta saurin gaishe da ita don kana ganin Uwani za ka fahimci matar sarki ce ita, saboda irin shigar da ta yi ta caɓa ado sosai ita ma. Nan Gimbiya Uwani ta amsa tana kallon Sailuba da ke lulluɓe cikin mayafi har wannan lokacin. Wannan ita ce surukar tamu? Inna ta yi saurin yaye mayafin da ke kan Sailuba tana cewa ai kuwa ita ce Sailuba take da suna. Gimbiya Uwani ta ce masha Allah. Sailuba kunyace ta gaishe da Uwani ta amsa a sake. Salama ta kira ta ce da ita, Salama ka musu abinci da abin sha. Inna ta yi mata godiya ita kam Sailuba tun da ga irin tarbar da aka yi musu, ta gama fahimtar irin zaman da za ta yi a cikin masarautar. Ba ku tambaye ni ina angon yake ba, ai tun da asuba ranar Turaki ya fice daga cikin masarautar tare da Barde. Yana can gidan gonar mai martaba. Hango shi ne zaune a ƙarƙashin wata bishiya ya lumshe ido kawai yana tunani. Barde ne ya ƙaraso wajen tare da wani bawa, sannu da hutawa ranka shi daɗe ya faɗa a ladabce.
Ya sake cewa Gimbiya Magajiya ce ta aiko da wannan bawan da saƙo akan tana so ka koma can masarauta saboda isowar mai martaba da kuma sabuwar amaryarka. A hankali ya buɗe idonsa ya jinjina kai kawai yana miƙewa. Gaba ɗaya baya cikin wani farin ciki da wannan auren dolen da iyayensa suka yi mishi. Amma ya zai yi? Dole ne ya yi haƙuri tunda ba shi da wata mafita a yanzu. Haka al'adar su take, kawai dai ya san ba zai taɓa son waɗannan matan nashi ba tunda ba zaɓinsa ba ne. Lokacin da ya shiga sashen shi, bayi tare da kuyangi ya tarar sun shirya masa kaya na alfarma da ruwan wankansa mai daɗi haɗe da turare da kuma furanni. Ya san aikin mahaifiyar ne. Taɓa baki ya yi kawai, su kuwa kuyangin suka shiga taya shi rage kayan jikin shi. Sai da ya wanka ya shirinsa tsaf sannan ya nufi sashen mahaifinsa ya masa sannu. Yana fitowa suka haɗe da Yarima Zaidu da ke tsaye yana magana da Jamilu bawansa. Da murna ya yi mai farin ciki yana taya shi murna sosai. Turaki ya amsa masa yana ƙirƙirar murmushi kafin ya wuce sashen mahaifiyarsa. Gimbiya Zinatu na zaune a sashen Magajiya an cika su da abinci kala-kala, ita da 'yan uwanta da suka yi mata rakiya. Kyakkyawa ce mai ji da ƙasaita. Jakadiya ce ta shigo tana sanar da isowar Yarima sashen haɗe da yi masa kirarin da ta saba, wato cewa take: "A lafiya dai ɗan sarki jikan sarki, a lafiya dai ba. A lafiya dai takawarka lafiya Yarima mai jiran kujerar gado, angon sarauniya Zinatu da kuma Sailuba." Ko kallo ba ta ishe shi ba, cike da taƙama ya shigo ciki, sai ganin mutane a zazzaune ya ja birki haɗe da juyawa ya bar sashen gaba ɗaya. Don a tunaninsa mahaifiyarsa kawai zai iske a ciki. Matan da ke ciki suka hau yi masa dariya, ita kam Zinatu idonta ƙyam a kan fuskarsa. Wani numfashi ta saki mai nauyi tana hamdala ga Allah, don kuwa ko sau ɗaya bata taɓa ganin Yariman ba, kawai biyayya ta yi da aurensa. Ta ɗan saki murmushi tana sake bin hanyar da ya bi da kallo. Lallai ta yi sa'ar miji kyakkyawa. A wajen Sailuba kuwa suna nan a sashen ta a zaune kamar wasu marayu. Inna dai sai ɗaga kai kawai take da jinjina kai don ta san ba ƙaramin wulaƙanci Sailuba za ta sha a wannan gidan ba. Gimbiya Uwani ce ta sake shigowa da Zara'u a bayanta. Zara'u ta bi su da kallo tana mamakin wai ya Turaki mai martaba ya aura wannan yarinyar. Duk da kyakkyawa ce amma tab akwai cakwakiya ba kaɗan ba. Taɓo ta da ummanta ta yi ne sa ta gaisawa da su. Gimbiya Uwani ta ce, "Dama na shigo ne na yi muku sai da safe, idan akwai kuma abin da kuke da buƙata to." Inna ta ji daɗi sosai tana yaba halayen Gimbiya Uwani, ita uwar mijin ma ba ta su take ba. Ta ce, "Ai kuwa mun gode sosai ranki ya daɗe, Allah ya tashe mu lafiya, babu abin da muke da buƙata." Gimbiya Uwani ta ce to shi kenan, sannan suka fice. Gaba ɗaya bata ji daɗin irin wulaƙancin da Magajiya ta yi wa bayan Allah nan ba. Washe gari da safe 'yan uwan amare duk suka gama shirin su don komawa ƙasarsu. Sailuba na kukan kaɗaicin da za ta shiga ta yi sallama da innarta ba don taso ba. Gimbiya Uwani ta kalli Zara'u ta ce, "Ki ɗan zauna da ita kin ji?" Ta gyaɗa kai tana kama hannun Sailuba. Ba kaɗan ba ta tausaya mata don ta san rayuwa a cikin gidan sarauta akwai ƙalubale da yawa. A can kuwa babban sashen amarya Zinatu, Magajiya sai da ta cika duka 'yan uwanta da abin arziki kuma rakiya ta yi musu, sam ta mance da wata surukarta Sailuba 'yar wajen Ubale. Da yammacin ranar ango Yarima Turaki yana can wajen wasan kilisa suna wasan doki da Yarima Zaidu, wanda al'adarsu ce a duk rana irin ta yau. Mai martaba yana saka su su yi kilisar a tare don haɗa kan yaran nasa. Jamilu da Barde na hango kowannensu hankalin shi na kan ubangidansa, waɗanda ke wasan tsere a babban fili.
Yarima Turaki ne ya zo na ɗaya cike da girman kai da ƙasaita ya kalli Zaidu yana cewa, ya kamata ka ƙara himma ɗan uwana. Zaidu ya yi dariya, kada ka damu, a wasa na biyu sai na baka mamaki. Turaki ya jinjina kai, Allah ya nuna mana. Jakadiya ce ta ƙaraso wajen da kuyangi a bayanta. Ta kalli Turaki tana cewa, Allah ya ƙara maka lafiya, dama Gimbiya Magajiya ta ce na sake tunatar da kai yau a sashen sabuwar amaryarka Sarauniya Zinatu za ka kwana, sannan tana son ganin ka idan da halin hakan. Turaki ya gyaɗa kai ya ce, ki ce da ita ina nan shigowa. Jakadiya na tafiya Turaki ya sauko daga kan dokin nasa, Zaidu ma haka. Hannu kawai na ga ya ɗaga wa Zaidu ɗin ya yi gaba, Barde ya yi sauri ya bi shi a baya. Magajiya ce ta kalli Turaki da ke gabanta, shigowarsa kenan don amsa kiran nata. Ta gyara zamanta tana sakin murmushi ta ce da shi, ina fatan ka ji saƙona ko? Turaki ya gyaɗa kai ya lumshe idanuwansa, ta ci gaba da cewa, yauwa, abin da nake so da kai shi ne, ka san dai wacce mahaifinka ya aura maka, wato wacce aka yi muku aure tun kuna 'yan ƙananan ku, ɗiyar wannan talakan banzan Ubale. Ba na so ko da wasa wani abu ya shiga tsakaninka da wannan yarinyar, ga matarka nan Zinatu wacce take jinin sarauta kamar ka, don haka ka kula, kana ji na? Turaki da kallo kawai ya bi umman tashi, dama har tana tunanin zai kula wannan 'yar talakawan mara galihu. Shi Yarima Turaki ya tsine fuska, kada ki damu Umma, ke ma kin san wane ne ɗan naki. Magajiya ta ji daɗi sosai ta ce, yauwa ɗan albarka, haka nake so, ai sai dai yarinyar nan ta gaji da zaman kaɗaici ta gudu ta bar wannan masarautar, amma ba zan taɓa bari ta haɗa jini da mu ba. Haka kawai mahaifinka zai kawo mana alaƙaƙai, ni haushi na ma yadda ita ce matarka ta farko, wato uwar gida ba Zinatu ba. Ta ja wani dogon tsaki. Turaki ya yunƙura zai tashi ya ce, Umma, idan kin gama zan tafi don akwai maganar da zan tattauna da Waziri a can fada. Magajiya ta ce, eh shi kenan ma, kawai abin da nake son na faɗa maka ɗin za ka iya tafiya, kuma kada ka manta a sashen Zinatu za ka kwana yau ɗin. Bai ce komai ba ya ficewarsa. Zinatu na zaune a makeken sashen ta, jakadiya ta zo da bayi har biyu, ta sanar da ita su ne bayin da za su rinƙa kula da ita. Sannan yau ta shirya a nan sashen nata Yarima zai kwana. Zinatu ta murmusa ta ce, to shi kenan. Jakadiya na fita daga sashen Zinatu ta miƙe da kan kilisarta. Ta kalli baiwarta mai suna Delu ta ce, ina son ki je lambu ki samo min furanni masu ƙamshi, sannan ki je garke ki taho min da madarar shanu. Delu ta ce, to ranki ya daɗe. Har yamma ta gabato gaba ɗaya shirin tarbar Yarima Turaki kawai Zinatu take. Ta yi wankan madara, ta shafa turare masu ƙamshi da sanyaya rai. Gaba ɗaya ta tsinci kanta cikin wani irin nishaɗi da farin ciki. Baiwar Allah kuwa Sailuba tana can zaune ƙuyum a sashenta. Tun fitar Zara'u take kukan zuci, kaɗaici duk ya ishe ta. Ji take kamar ta tashi ta gudu, amma ta san ba zai taɓa yiwuwa ba. Jakadiya ce ta rangaɗo sallama ta shigo. A tare da ita kuwa wata baiwa ce budurwa wacce za ta girme wa Sailuba kaɗan. Jakadiya ta ƙare wa sashen na Sailuba kallo tana jinjina kai don ko rabin kyan sashen Zinatu bai kai ba. Ta ce, ranki ya daɗe, dama baiwar ki ce na kawo miki wacce za ta ringa yi miki hidima daga yau. Baiwar Allah ta yi saurin duƙawa ƙasa ta ce, Allah ya ƙara miki yawan rai, sunana Ladidi. Sailuba ta ce, ni kuma sunana Sailuba. Jakadiya da ta tsare ta da kallo ta saki ɗan murmushin ganin sauƙin hali irin na Sailuba. Bankwana ta mata ta fice ta bar su a wajen. Ladi ta kalli Sailuba tun kayanta ne na jiya ta ce, uwar ɗakina, bari na haɗa miki ruwan wanka ki ko? Sailuba ta gyaɗa kai, dama tana son ta watsa ruwan amma ba ta san ta ina za ta yi ba.
Ladi ta shige wata ƙofa ta je ta haɗo mata ruwan wanka ta fito. Tana ƙoƙarin taya ta rage kayan jikinta, Sailuba ta tsayar da ita. A'a, bar shi Ladi, na hutar da ke. Wanka ta yi mai daɗi, ta ɗan ji ruwan har wani ƙamshi ƙamshi yake. Oh, wai ita ce Sailuba a nan, abin kamar a mafarki. A da tana jin labarin aurenta da Yarima kamar wani tatsuniya, amma ga shi har lokacin tarewarta ya yi. Tana fitowa ta tarar da Ladi ta fito mata da wasu kaya. Ta kalle ta da mamaki. Ladi ta ce waɗannan ba kayana ba ne. Ladi ta yi murmushi ta ce eh, ranki ya daɗe. Gimbiya Uwani ce ta aiko a kawo miki ɗazun nan kina cikin banɗaki. Sailuba ta ce aiko na gode ƙwarai, gobe sai ki min rakiya sashen nata na miƙa mata godiyata. To nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.